Assalamu alaikum. Mafi yawa matsalar da ake samu na masharika ɗin nan tana yawan kiɗima mutane, shi yasa wani zai ga cewa ma binciken duk ƙarya ne ko shiririta ne. Kamar yadda nake yawan faɗa, ko ka samu wanda bai iya ba ya maka hukunci, ko ka samu wanda ya iya ya maka hukuncin masharik wanda zai maka hukuncin magarib, ko ka samu wanda zai iya ya iya amma zai fitar da sunanka madadin amfani da haruffofi na hisabi, sai ya fitar maka da sunanka da haruffofi na Larabci, wanda kuma akwai inda akan samu ɗan mistake da bambanci. Kuma ina yawan faɗa, kowane burji na haɗuwa da kowane burji, sai dai meye idan aka haɗu zai faru. Amma kowane burji na haɗuwa da kowane burji, sai dai kafin a haɗun ne ake iya faɗan cewa ga matsalar. Kun san wani abu, akwai matsalolin da zaka samu cewa kai baka san kanka bane, kawai matsalan ka je kana tunanin jifa ne, amma ba jifa bane, abin da tare yake da burjinka, amma kai baka san tare yake da burjinka ba. Akwai abin da zaka cewa ba jifan bane, a burjinka yake, amma ka dinga tunanin baki ne, ko a ce maka ai asiri ne, kan baka malamai cin kuɗinka suna ta baka wasu sirrika wanda shi abin a tare ta yake da burjinka. Haka addu'a, za a zo a ce kai addu'a lokaci kaza ko wani abu makamancin haka, ko wani aiki ka ɗauka na sirri ka ta bugawa kaga kai haƙi tasiri kwata-kwata a kanka, wanda duk wannan yana da alaƙa da sanin karatun taurarin tukun, saboda sai ka san abu kake iya sanin yadda za ka yi amfani da wannan abu, kuma ba za ka iya sanin wannan abun ba sai kai ka fara sanin kanka. Shi yasa nake yawan karatun cewa sanin kai yafi son ɗan sarki. Ka san kanka tukun, sai ka fara sanin wace irin rayuwa ce ta ma dace da kai ma tukun, saboda akwai abin da ko kai addu'a ko baka yi addu'a ba za ka iya samun shi directly in abin nan yana tattare da tauraron ka, ko no mata hau kana zaune zai iya zuwa maka. To amma a kawai sai ku ta ruɗewa, kawai ku yi nan ku yi nan, sai a hankali. Allah ya sa dai mu dace.